Masu sayan, akwai ran da na je ga Malam Saduku, inda muka je gidan wani ɗan uwa ya buɗe kamfani na yin shinkafa. Duk inda muka je buhunan shinkafar da ka ganta ɗan ya ce kamar ka ɗiba ka ci, sai ce maka wannan daga gurin kafirai aka so ta. Wadda duk ka ganta cike da ƙasa baƙi ƙirin, to ta musulmi ce. Su ne suke ta zuba algus. Akwai wanda yake sayan gyaɗa ya ce min idan aka sai gyaɗa a cikin buhun gyaɗa watan aka zazzage sai an samu bulo inci 9. Musulmi ne suke wannan. Saboda Ubangiji zai raga mana wannan, zai jawo gaba ɗaya daina karɓar addu'ar mutanen kirki. Amma in yi so ko ba zai daina karɓar, sai dai ɗauke su. Yau ne mutu, gobe ne mutu, shikenan ba wanda zai faɗa masa ya saurara. To a lokacin ne fa kowa sai ya je kabari, ya kifa cikinsa a kan kabari, yana na ciki kaji daɗi, ina ma ni ne. Saboda duniya gaba ɗaya ta zama rana, ba gurin huta, ba kuma inda zai je huta. Saboda haka ya rage namu imma mu gyara, Allah ya janye, imma mu ki gyara, shi ba zai gaji ba kuma ba shi da buƙatar mu dama. To wannan abin da ake so a faɗa shine wannan shine dalilin da muke ciki. Sannan magana ta ƙarshe, kowa ya zama a rubuɗi kunu da 'ya'yan da aka haifa ba wanda yake ganin yi musu tarbiyya, haka aka bar su kara zube. Kuma an cusa wa mutane wato sarewa, ba wanda yake son ya haihu, sai a ce haihuwa wahala ce, sai da kuɗi za ka yi tarbiyya, wanda kuma ba gaskiya ba ce. Mafi yawan masu abin hannu da mukami 'ya'yansu sun fi lalacewa, kuma kowa shaida ne ana. Shaye-shaye da miyagun abubuwa na kangara su suka fi. Ashe kaga ba kuɗi ne tarbiyya ba. Yanzu misali, a zauna da ɗa a yi hira da shi don a ji irin tunaninsa, sai da kuɗi. Za ka ji tunaninsa wataƙila birkitacce ne, sai ka saita shi. Yanda yake kallon rayuwa sai ka kai ba haka ake kallon rayuwa ba, haka take ba, ga yanda ya kamata ka kalli rayuwa. Sai ya gane. Yaro a ce da shi kar ka fita ka je ko ina sai ka faɗa, ka ce gidan suwa na zani, in ka faɗa kuma sai ka saurara an baka izini. Wannan kuɗi ke buƙata? Kaga za a ɗora shi zai gane. In aka aike ka aka sa ka aiki, in ka je ka gama ka dawo ka ce abin da aka sa ni na yi kaza, na yi kaza, na gama. Wannan kuɗi ne? Kaga tarbiyya ce. Sannan yanda kaga muna tafiya da mutane, wanda duk kaga muna bashi kima yana bashi kima, to ka bashi kima. Kai ma kai ƙoƙari ka samar da mutane irin wanda suke da kima a gurinka, wanda zaman amana za ku yi. Da haka ake yin tarbiyya, a dinga jin 'ya'ya a jika. Kuma duk inda mutum zai je na alheri sai ɗauke sai tafi. In za shi zumunci sai tafi da su, in za shi masallaci sai tafi da su, in za shi wani gurin aikin alheri sai tafi da su. To a nan alheri yake samu, suna shakuwa da kai, kana sanin halayensu, suna sanin naka, kana ɗora su a kan. Yanzu sai aka watsar da wannan, sai aka yi wani guri, 'ya'yan suna wani guri daban, iyayen suna wani guri daban. Saboda haka girma babu, sannan ba kwaba. A da idan mutum ya ga ɗan ɗan uwansa ko ɗan maƙocinsa kai ko tafiya ke a hanya ya ga yaro ya lalace, sai ɗauki tsumangiya ya zazzabga masa ya kuma hana shi, kuma ba wanda zai wato kuka akan wannan, sai dai a gode masa. To da haka ake yi. Akwai ɗan uwana yana ƙarami, yana faɗa da shi, aka yi masa magana ce ba zai haƙura ba. Maƙoci ne ya fito dinga dukansa sai da ya masa jina-jina. Sai mahaifin ya je har gida ya ce wani mun gode abin da kai mana, ashe in ba ma nan ba za a bar yaran mu su lalace ba. A yanzu har bawan Allah nan ya mutu, shi wanda aka yi wa jina-jina din duk sallah karama shaddarsa wannan yake sa je idi saboda munna akan abin da ya masa yana ƙarami. To lokacin an yarda cewa ɗa na kowa ne, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi, akan haka ake. Amma yanzu wa da ƙani, idan wa yi wa ɗan ƙaninsa faɗa sai mace ta zuko shi ije su ɓata da ɗan uwa. Ɗa na mutum ne shi kaɗai. Idan ɗa ya zo zai yi wani abu da zai faɗi ya karye, in ka kwaɓe shi sai a zo a ƙare maka tanadi. Amma in kai almundahana ka bar shi ya karye ka zo dubiya, wai kai ne masoyi. Kai fa ka ƙyale shi ya karye.
Amma kai ne saboda rashin hankalin al'ummar nan. Amma an ka hana shi karyewa sai ce ka takura ɗansa. Ya gwane shi to al'umma da ta zama haka babu yadda za a yi ta zauna lafiya. Ba mai kwaɓa, ba mai hanawa, makaranta ta zama kara zube, ba wanda zai wa mutum faɗa a makaranta ce shi kansa ma horon an daina. Kowa sai abin da ya ga dama zai yi. An daina ba shi tarbiyya a gida, an daina a titi, an daina, al'ummar ta watse. Ana ta ɗauko miyagun abubuwa ga wannan wayoyi da wayannan kafofin social media nan da suke da idanduna na sharri. Ana ta kangarar da mutane, ana ta ɗora su akan abubuwa iri-iri, kuma jama'a sai tafiya take yi. Wannan shine kowane mai hankali zai auna ya ga cewa in ya ɓata ya san ya ɓata, in ya gyara ya sani. Kowa a cikin mai zama shine alkali na kansa na gyara, kuma kowa ya ƙoƙari duk inda yake da wani masoyi ko ɗaya ko biyu, abin da ya gane ɗin ya ƙoƙarin ɗora masoyinsa. Shi ma in ya gane ya ce shi ma ya ɗora wani, to nan da nan alheri zai yaɗa tsakaninmu. Sai kuma karantu irin wannan muka buɗe na harkar auratayya wanda magidanta za su nutsu san yadda ake zaman aure, yana taimakawa. Sai kuma karantu irin na gyara tarbiyyar matasa, su ma irin waɗannan suna taimakawa wajen gyara al'umma ta dawo kan siddi, ta daidaita tsakaninta da Allah subhanahu wata'ala. Amma a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu, ya kamata mu ruɗe da yin istighfari. Ba ƙirga za mu yi ba, ko a tafi muke ko a zaune muke, mu zama astaghfirullah astaghfirullah, shi za mu yi taimazan mu da matanmu. Ubangiji sai ya tadarukin mu da afuwa, sai ya shirye mu, ya haskaka zukatanmu wanda suka rufe, ya buɗe kunnuwanmu wanda suka kurince, ya buɗe idanunmu da suka makance, sai mu dawo kan hanya. Wannan shine abin da nake iya cewa, kuma addu'a ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi, kuma muna fatan Allah ya amsa mana kuma ya ci gaba da amsa mana. Duk wannan hubus ɗin da ake fama da su, Allah duka ya yi mana. Allah ka shirye al'ummar musulmi, Allah ka hore wa musulmi tarbiyya, Allah ka hore wa musulmi imani, Allah ka hore wa musulmi yaqini, Allah ka hore wa musulmi shirya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.